Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafi da shi a cikin labaran namu, tun daga batun da ke faruwa tsakanin wato ƙasar Ukraine da kuma wato ƙasar ta Rasha. Kamar yadda a Najeriya za ku ji wato yawaitar wato hare-hare a wato wasu jihohin na Najeriya, musamman jihar Zamfara. A wannan lokaci ya sa wato 'yan jihar na ƙaura daga wato jihar ta Zamfara zuwa wato jihar Neja da kuma wato jihar Delta. Wannan babu shakka wannan batu na ƙara kawo cece kuce na wato gazawar wato gwamnatin APC a ƙasar ta Najeriya na wato kyakkyawan tsaro da aka kasa wato samu a ƙasar ta Najeriya. Wanda za mu je ma jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali da a cikin labaran nan. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu na safiyar yau.
Ya tukuna. Ni ne Imam Saleh. A karan farko Koriya ta Arewa ta amince cewa ta tura dakarunta domin yaƙar Ukraine a yaƙin da take yi da Rasha. Kafofin watsa labaran gwamnati a Pyongyang sun ce an aike da sojojin ne domin daƙile harin wuce gona da irin da Ukraine ta kai yankin Kursk na Rasha a bara.
Kim Jong un praises his troops for their heroism in pushing back.
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Kim Jong-un na Koriya ta Arewan ya jinjina wa dakarunsa kan abin da ya kira jarumtar da suka nuna. Ukraine ta sha nana ta cewa dakarunta na yin gaba da gaba da na Koriya ta Arewa a filin daga. Sanarwar ta Pyongyang dai ta ce za a gina wani muhimmin abin tunawa da waɗanda suka rasa rayukansu a yaƙin. Amurka ta ce dole ne Koriya ta Arewar ta ɗauki alhakin shiga yaƙin. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce yana ganin a shirye takwaransa na Ukraine ɗin Volodymyr Zelensky yake ya amince ya sallama yankin Crimea ga Rasha domin cimma zaman lafiya. Shi dai shugaban na Ukraine ya sha nana ta cewa ba zai sallama yankin ga Rasha wadda ta ƙwace yankin a shekara ta 2011 ba. Kazalika shugaba Trump ya roƙi Putin da ya dakatar da buɗe wuta ya dawo teburin sulhu don ƙulla yarjejeniya, wani abu da yake ganin za a iya cimmawa cikin makonni 2. Tun da farko dai ministan tsaron Jamus ya ce amincewa da shawarar ta Trump tamkar ka zabtare naman jikinka ne ka miƙa wa wani. Boris Pistorius ya ce babu wani bambanci tsakanin shawarar ta Trump da bukatun Moscow. 'Yan sanda a Canada sun tuhumi wani mutumi da ake zargi da kutsawa cikin wani dandazon taron jama'a da wata mota shekaran jiya Asabar a birnin Vancouver. Ana sa ran gabatar da ƙarin wasu sabbin tuhume-tuhume da ake yi masa ƙari kan guda takwas da aka riga aka gabatar zuwa yanzu.
Police arrested 30-year-old Kai G. Adam Lowe.
Wakiliyar BBC ta ce 'yan sanda sun kama Kai G. Adam Lowe mai shekara 30 a duniya, wanda aka ce yana da tarihin taɓin hankali. Mutane 11 ne suka mutu yayin faruwar lamarin, ciki har da wani yaro ɗan shekara 5. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Gaza na cewa akalla Falasɗinawa tara ne suka mutu sakamakon hare-haren da Isra'ila ta kai a arewacin yankin. Shaidu sun ce an kashe Falasɗinawa bakwai a arewa maso yammacin birnin na Gaza, sannan akalla biyu sun mutu a sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya. Babu wani martani daga sojojin Isra'ila har zuwa yanzu. Ƙwararru a fannin kiwon lafiya na kira da a ɗauki matakin gaggawa domin daƙile yadda ake ƙoƙarin mayar da kaciyar mata wata aba da aka amince da ita a likitance. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ta samu shaidu da ke nuna cewa ana yi wa mata shayin hatta a asibitoci da wuraren kula da lafiya. A shekarar 2020 an kiyasta cewa ana gudanar da kaciyar mata guda a cikin huɗu a asibitoci, inda hukumar ta ce hakan na da illa ko ma a ina aka yi. Hukumar na son a samar da wata kwakwarar doka da za ta haramta yi wa mata shayin a asibitoci da wuraren kula da lafiya.
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Kuma sai rahotanni, inda kamar yadda wataƙila aka ji a labaran duniya, a karan farko Koriya ta Arewa ta amince cewa dakarunta na taimakawa Rasha a yaƙin da take yi da Ukraine. Amincewar ta biyo bayan sanarwar da Moscow ta yi a jiya, inda ta bayar da cikakken bayani kan shigar gwamnatin Pyongyang faɗan. Gwamnatin Koriya ta Arewar ta ce sojojinta sun taimaka wajen 'yanto yankin Kursk na Rasha daga Ukraine. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Kafin yanzu dai dukkanin ƙasashen biyu, Rasha da Koriya ta Arewa, ba sa cewa komai akan haɗin kansu a fagen daga a yankin na Kursk. Sun koyi gumne duk da tarin rahotannin bayanan sirri da ake samu daga Koriya ta Kudu da Amurka da Ukraine da ke cewa an tura sojojin Koriya ta Arewa sama da 10,000 a yaƙin. To amma wannan sanarwa da gwamnatin Koriya ta Arewa ta fitar a yanzu da ke zaman tamkar ranar wanka ba a ɓoyen cibi ta kawar da duk wata jita-jita da shaci faɗi akan hakan. A wata kasida da aka wallafa a shafin farko na jaridar gwamnatin ƙasar ta Koriya ta Arewa, shugaba Kim Jong-un ya yaba tare da koda dakarunsa akan jarintar da ya ce sun nuna wajen mayar da dakarun Ukraine baya. Shugaban ya kuma yi iƙirarin cewa Rasha ta sake kame iko da yankin Kursk ɗin na yammaci, abin da Ukraine ta musanta. Sanarwar ta Koriya ta Arewa bata faɗi abin da dakarun nata za su yi ba bayan kammala aikin nasu a Kursk. Ana tunanin dai an kashe dubban sojojin na Koriya ta Arewa a yaƙin da suke taimakawa Rasha a Ukraine. Yanzu dai Amurka ta ce dole ne Koriya ta Arewa ta ɗauki alhakin taimakawa wajen tsawaita yaƙin, yayin da ita kuma Koriya ke cewa yanzu ma ta fara, ko da nan gaba idan ta kama za ta taimakawa Rashar. Koriya ta Arewa da ta tura sojojinta yaƙin na Ukraine ne bisa yarjejeniyar da shugabannin ƙasashen biyu suka kulla ta taimakon juna a duk lokacin da ɗaya suke fuskantar wata barazana. A shekara ta 2022 ne da Rasha ta kaddamar da cikakken yaƙin mamayar Ukraine, kuma yanzu haka tana riƙe da kusan kashi 20 cikin 100 na ƙasar ta Ukraine.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To daga batun rikici sai kuma na siyasa a Najeriya, inda yayin da wasu gaggan 'yan siyasar ƙasar ke ta faɗi tashen yin haɗaka domin tunkarar APC a zaɓen da ke tafe, tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Dalhatu Bafarawa ya ce babu ma wata hamayya da ta rage yanzu a ƙasar. A baya-bayan nan dai an ga yadda wasu 'yan siyasa a ƙasar ke ta sauya sheka daga wannan jam'iyya zuwa waccan, shekaru 2 kafin zaɓen da ke tafe, da ma yunkurin da wasu ke yi na haɗewa wuri guda gabanin zaɓen. To sai dai a hirarsa da Abdu Halilu, tsohon gwamnan jihar Sokoto, ya ce jam'iyyun hamayyar na yin karafkiya ne kawai a tsakaninsu.
Gaskiya yadda nake kallon siyasar Najeriya a halin yanzu, da in ce an wuce sani na. Shekara ta 48 ina siyasa. Ka ɗauko siyasar shekara 20 ma a baya, in kaɗa ta a yanzu, za ka ce lalle kai baka san ma abin da ake ciki ba. Kusan mu ce mun zama 'yan kallo, amma rashin hankuri da baƙin ciki shi ka samu na magana. In ban ci haka da sai mutum ma shi shirin shi. Dan wanda duk ya kaga yana haɗa kai yanzu, shi ma taɓa zama gwamnati. Da ya yi wani abu sadda ya samu nashi yanci, ya taimaka ma jama'a ta yi. Fatan aka wanda zai gade shi ya yi irin abin da ya yi. To amma yanzu a ce adawa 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 kansu su hoke adawa kansu, ba ana adawa ba don talaka, ana adawa don neman mukami. Ko mukamin ga in ka anshe shi bai da umhani ga talaka. Ai sun taɓa riƙa mukaman shi mi sun kawa mutane wanda za a cewa lalle ga wani abu wanda sun ka yi, ana ganin cewa in an ka ba su dama su sake dawowa za su maimaita abin da shi wannan. Saboda haka cikin duhu ake da mai nema da wanda ake nema. Shi mai nema irin shi sun ruhe, ba imani ba tausayi, shi ne shi samu mukami. Shi kuma talaka irin sun ruhe, ga yunwa, ga talauci, ga jahilci. Saboda haka duk akan ya ake.
Wangana nufin cewa babu wata adawa yanzu kenan a Najeriya a siyasance?
A irin ta shi nake ga maka. Adawa da ake adawa, kowa adawa kan shi yake adawa. Me zai samu? In ya ga wancan ƙofa ta rufe, bai jin kunya, bai jin tsoro, hanyar nan da ya bata ya ɓace ta, kuma ita ce zai sake dawowa. Me adawa? Ba wata adawa da ake yanzu. Adawa da ake yi, kowa adawa da ya kai me zai samu. Da zarar ya samu babu adawa. Shi talaka sai da shi ta kanshi. Saboda haka magana adawa ni ban ko damu da cewa wai akwai adawa siyasar Najeriya ba. Yan siyasar ai suke adawa cikin kansu, cutar juna da sunan siyasa. Abin da tabbatar cewa ba wata adawa.
Me ke makoma arewa kenan a cikin wannan yanayi da ake?
Makoma arewa shine akwai Ubangijinmu. Da ina ganin duk wani wanda zaka ce shi na iya magani ya taimaka ma arewa, wallahi in ba Allah ba ne ƙarya yake. Ni dai shine fahimta ta. Kamar ke ga maka yanzu yan siyasa kaga sun haɗu suna ta faɗa, amma ba a faɗan talaka, faɗan mukami ake yi. To kuma mukamin ka taɓa riƙa shi, shin me kai shi yanzu da kake son kuma ka riƙa shi, me kai wanda ba kai baya ba wanda zai sa arewa ta ci gaba? Duk inda ka ci mutum da yaƙin ilimi ka sami jahilci ka gama da shi.
Yanzu mu nan dama dama gare mu, yaran mu da za su tasowa kashi 70 cikin 100 wallahi ba su da ilimi. So kaga ya ƙasa za ta ci gaba ko yanki ya ci gaba in babu ilimi? Sai ka ga shin su talakawan da ka suka kawa magana sun san ciwon kansu ko menene? Sannan su kuma 'yan siyasar yanzu da ke son su ja talakawa, da gaske suke yi, tsakanin da Allah suke yi? In ka dibi su talakawa, ana ganin laifin su a ce ranar zaɓe a ba su kuɗi su je su zaɓa. Ai ba laifin su ba ne, an tsiyata su ne, ba sana'a yi, ba aikin yi, wanda ya rasa me za shi. Sannan shi kuma ɗan siyasa da ke son a zaɓe shi ya ƙi taimakawa mutane. In ka dibe su dukansu sun yi wannan, sun yi wannan, ba mukamin da ba su riƙa ba, sun tara kuɗi, suna sayan mutane, sun mai da mutane bayi.
Tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa kenan. To da yake jihar ta Sokoto na makwabtaka da jihar Zamfara, yanzu bari mu je Zamfaran, amma kan batun da ya shafi wato rikicin 'yan bindiga. Inda yawan har-haren da 'yan bindigar ke ci gaba da kaiwa yankin karamar hukumar Anka da ke jihar ta Zamfara ya tilastawa mazauna wasu daga cikin ƙauyukan yankin komawa jihohin Niger da Kebbi domin tsira daga har-haren su. Mazauna yankin dai sun ce kuwa ƙarshen makon nan sai da 'yan bindigar suka kai musu hari cikin talatainin dare. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Mazana yankin garin na Bagega da ke karamar hukumar Anka a jihar ta Zamfara sun ce 'yan bindigar dai kan kai musu hari a kusan kowace rana, inda suke ɗauke mutane tare da halaka wasu. Mazauna yankin dai sun ce saboda yadda 'yan bindigar ke kai musu hari, har ta kai ga ba sa iya fita bayan gari don yin itace ko yin tafiya zuwa garin na Anka don samo abin kaiwa baka. Wanda kana cikin tafiya sai dai kawai ka ci karo da su, ko dai su tafi da kai ko kuma in ka tsere su halaka ka. Wani mazaunin yankin ya ce ganin yadda lamarin ya jefa su cikin firgici, hakan ya sa fiye da rabin al'ummar garin tserewa.
Duk dare ba wanda yake kwana, wato barci, suna iya zuwa cikin dare makama tun daga ƙarfe 10 na dare ko 11. Wallahi za su shigo cikin gari su buɗe wuta su kashe mutane.
Kamar wani lokaci ne na ƙarshe da suka zo muku?
To kwana 3 da suka zo zuwa yau sun ɗaukan mana mutane sun kai mutum 20. Kuma akwai mutum ɗaya ma da shi kaɗai miliyan 2 aka karɓo shi, akwai waɗanda miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5 da sauransu. Waɗanda suka halaka sun kai kusan mutum huɗu zuwa biyar.
Ya yanayin kamar jami'an tsaro, babu su ne ko ƙwaya abin yake?
Muna yunkurin sanar da su kuma suna iyakacin ƙoƙarin su, sai dai abubuwan da suka yi yawa shine yasa ko da za su zo har wata ɓanna ta riga ta. Mutane suna jin tsoron halin da ake ciki har suna barin garuruwa suna komawa jihohin Naija da kuma jihohin Kebbi. Yanzu mutumin Bagega idan ya je Anka ya ce zai sau fetur ya zo ya sayar ko wani kayan sanyi ko wani nau'in abinci, sai jami'an askarawa da kuma haɗin gwiwa da sojoji da suke zaune a Anka suna patrol akan hanyar da za a zo Bagega, sai su ƙwace su ce ai 'yan ta'adda za a kawo ma, alhalin wallahi ba haka bane.
Shi kuwa wannan mutumin da yanzu haka ke zaman hijira a jihar Neja ya bayyana min halin da suke ciki.
Ina ga za a kasa Bagega kashi biyar, to kashi huɗu da sun yi hijira gaskiya.
To a ina kuke zaune a nan Niger?
To kowa ya samu malaba ne inda wasu dangi nashi haka, wasu kuma gaskiya sun dai zo ne kawai saboda ba su san inda za su aje kayansu ba.
Jafaru Kaura ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun gwamnan jihar ta Zamfara ya ce suna ɗaukar mataki kan lamarin.
Wato mafi akasari hanyoyi ne sukan tare a su yi irin halbin nan na kan mai uwa da wabi, ko kuma wanda duk suka gani, ko masu sha'anin gyaran gona ko wani abu, su ne ainihin ke samun irin waɗannan matsaloli saboda wannan yaƙi da ake na fatattaka ɓarayin nan a cikin ainihin maɓoyarsu da ke cikin wannan daji. Yanzu an kai jami'an tsaro ƙari bisa ga waɗanda ake ajiyewa tsakanin hanyar Bagega zuwa Anka ɗin.
Amma suna cewa suna ta ƙoƙarin zuwa cikin garin Anka domin yin siyayya, amma kuma jami'an tsaro da 'yan askarawa na ƙwacewa, suna cewa 'yan bindiga za su kai.
Eto kaga idan wani irin waɗannan masibu suka faru, doka je baka iya gane na ƙwarai, baka iya gane mu. Amma ita gwamnati na sa ido ganin cewa an rarraba nagari da mugu, kuma ba fatar gwamnati ba ne a ci gaba da kuntata mai jama'a abin da ya kamata na rayuwa su yi.
Jihar Zamfara dai na daga cikin jihohi a Najeriya da ke fama da matsalolin tsaro, musamman a yankin arewacin ƙasar, inda 'yan bindiga ke kai hare-hare da kashe mutane da satar dabbobi. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, a Najeriya.
To can kuwa a
Wanda babu shakka, mai sauraro, akan batun wato na Najeriya, a kodayaushe batun wato taɓarɓarewar tsaro na ci gaba da wato ƙara ƙamari. Duk da wato hafsoshin tsaron ƙasar ta Najeriya suna tabbatar da wato sojojin ƙasar a kodayaushe na iya bakin ƙoƙarinsu na ganin wato sun kawar da wato 'yan ta'adda a kafatanin ƙasar da kuma wato ƙungiyar wato Boko Haram da a yanzu haka take shirin dawowa a wato jihar ta Borno. To dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.